Waƙa ce mun sani, yin biki da daɗi waƙa ce mun sani.
Masu kallo, barka da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Dandalin Nishaɗi. Shirin da ke zuwa maka daga wannan kafa ta DITV da ke da mazauni a nan Kaduna. Shirin da ke tattaunawa da mawaƙa daga ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Kamar kullum, sunana Salisu Gwagwada, kuma a yau ma ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Sai dai kamar yadda aka san al'adar shirin, yakan samu baƙuncin baƙo ko baƙuwa na mawaƙi ko mawaƙiya da muke da su daga faɗin tarayyar ƙasar nan. A yau ma cikin shirin namu Allah ya ƙara azurta mu da ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan da muke da su a nan jihar Kaduna, wanda aka fi sani da suna Al'amin Emana.
Eh mana.
Barka da zuwa.
Barka dai.
Ya hanya?
Lafiya.
An zo lafiya?
Lafiya, lafiya.
Madalla. Na san wannan suna ba bako ba ne, musamman ga masu sauraron mu ko masu kallo. Idan aka ce Al'amin Emana, sun san ana batun Emana.
Eh mana.
To wannan suna dai, na san mai sauraro da kallon mu zai so ya ji takaitaccen tarihin Al'amin, ko da a taƙaice ne.
Eh to, Al'amin Eh Mana kusan zan iya ce ba bako ba ne a ko a wannan shirin. A taƙaice dai zan iya ce ni a Al'amin Ji Dauda mazaunin Kaduna ne, ko ba gaskiya ba, kuma mawaƙin Hausa ne, ko ba gaskiya ba. Wannan tun da ka ce a taƙaice gajarcin misalce, shi yasa na ce zan maka shi a taƙaice.
A san masu kallo kar su sare, ya batun iyali?
Iyali ya riga wuce wurin.
Ok, akwai su kenan.
Fafera.
Mata sun kai wurin uku ko huɗu ne haka?
A to fa. To ina ga kamar kana so ka shiga wani.
Eh, a wai su san ko akwai gabar da wata za ta.
A akwai form na idan.
Ok, hada.
Ba cike ba.
Ok, akwai sauran form ko?
Eh, akwai sauran.
Guda nawa ne form ɗin a ƙasa?
Sauran gurin uku fa.
Ok, guda uku ne form ɗin. To a masu kallon mu, Alamin ya ce yana da mata guda ɗaya. Duk da dai ba mu san maganar yara ba. Kuma akwai form. Ban san yadda ake neman aure da form ba, na san dai an taɓa yin wani auren zawarawa da sauransu. Amma dai zai mana cikakken bayani nan gaba. A masu kallo, Allah ya azurta mu da halartar Al'amin Emana.
Eh mana.
A cikin duniyar mawaƙa dai shi ba baƙo ba ne.
Eh mana.
Kuma yana waƙoƙi waɗanda suke ɗauke da saƙonni, kamar yadda aka san waƙa tana ɗaukar saƙo ta isar inda ake so saƙon ya je. A Al'amin, duk da cewa waƙoƙinka fitattu ne, me ka fi mai da hankali akai akan harkar waƙa?
Eh to, kaga kamar ni yanzu misali, in na fahimce ka gaskiya, a koda yaushe kullum nakan ƙoƙari in nuna cewa ni irin a waƙar da nake ina ƙoƙarin alaƙanta kaina da wannan harshe da nake fidda.
Wato harshen Hausa kenan.
Yawwa, to kaga kamar misali Hausa, to a har kullum idan zan yi bidiyo zaka ga zan nuna maka cewa wannan Bahaushe ne. Saboda ka gane akwai dangantaka, ban so ya zamana akwai tazara tsakaninka, kana waƙa daban, abin da kuma kake nuna daban. A har kullum nakan yi ƙoƙari da yadda za ya za in ba mu harshen Hausa gudunmawa. Ka gane? To sai na ga to a koda yaushe zan riƙa ɗauko irin komai na al'ada. An ka kula yanzu misali, ai akwai irin waƙa da akwai wata waƙa nan da na yi, wannan mata masu gari. To in ka kula yanayin kayan da muka sa, ai kaga zaka ga kaya ne na al'adar malam Bahaushe, malam malam, ka fahimce ni? Sannan za ka ga matan an sa atamfa, an sa irin kayan sarki ɗin nan, akwai duk gasu nan an yi jiran kumbo. Kana gani dai ka san dai ba wani maganan ka ce wai ko an yi aro ne ko a'a. Wannan ya nuna cewa wannan al'adar malam Bahaushe ne. Hikiman da yasa nake nan nace to duk yanda za a yi dole in alaƙanta kaina da abin da nake yi, saboda ban so a ce kun yi hannun riga, abin da kake faɗi daban, abin da kake ƙoƙari ka nuna daban. To shi sa a har kullum zaka ga ina ƙoƙarin nuna kaina ni ɗin nan fa mawaƙin Hausa ne kuma daga arewa nake. To kaga wannan a taƙaice kenan.
To wai irin waƙoƙin da ake na zamani da ake kira hip hop, wato a haɗa Hausa da Turanci, Alamin yana irin waɗannan waƙoƙi?
In gausa, eh mana, duka ina yi. Kusan zan iya ce ma kusan wasu ma sun fi sani na da wannan hip hop ɗin. To amma ni inda hip hop ɗina na gaya maka kamar da na ma bayani ne baya, kusan ko da yaushe nakan yi ƙoƙari in nuna cewa fa ni ɗin na fa Bahaushe ne. Ka fahimci abin? Ni kuma ga harshen da nake amfani da ita. To kaga shi sa zaka ga gashi hip hop ne, amma na ƙoƙarin ɗauko wani abu na gargajiya.
Saboda ba zan manta ba, akwai wata waƙa ba da na taɓa yi wanda zaka ga kusan zaka ga ina taho ma akan keke ne, irin keken ma zaka ga irin ta da.
Haka. Rali ke rali.
Yawa, rali, yawa. Sannan kuma in ka kula zaka ga yarinyar ma atamfa ta sa a jiki. Ka fahimce ni?
Na gane.
Sannan ta je ɗiban ruwa, ba wani magana, zaka ga nan ga mai faskare yana faskare, ga irin abu ne zaka ga dai na al'ada ne.
Al'adun Hausa,
Ka gane cewa wannan al'ada wasu ne, sannan kuma wannan bai yi kama da wani yanki ban ba da yankin Hausa ba. Kana ganin wannan ka gane cewa wannan gefen Hausa ne. Gaskiya a har kullum haka nake ƙoƙarin yi.
To ya zuwa yanzu Alamin ya yi waƙoƙi za su kai nawa?
Ai idan yanzu misali ka ce waƙoƙi, to kusan ya shafi kowace waƙa ne, duk waƙa da ne ta zama waƙa. Misali zan iya, misali zan yi waƙan gidan rediyo, birthday, suna, aure, kaga duk waƙa.
Duk waƙa ne.
Amma yanzu misalin ka ce kuma misalin kana nufin waƙar, misali waƙar album ne, misali wadda ta shafi al'umma, ka fahimce ni? To wannan zan iya ce maka kwata-kwata waƙoƙi na bana tunanin za su wuce 50 gaskiya, dan ba su da yawa. Ka fahimce ni?
Ok, a 50 ma ba su da yawa.
A to ai za ka ji wani yana da waƙa 100, 1000, to ka ga
Eh, mana. Gaskiya ne. To wannan suna na Emana sanannen suna ne wanda aka san ka da shi.
Eh mana.
Amma kuma mutane ba su san ina aka samo sunan Emana. Na san za su yi wannan tambayar.
Eh mana. A eh mana zan baka shi shi ma taƙaice. Na samo shi ne a sakandare, sanda nake sakandare, a kusan ko duk abu na fasaha haka in aka tambaye ni, za ka iya kaza haka, an ce musu eh mana, eh mana. To wannan yawanci eh mana, eh mana sai zama na a irin zan iya ce ɗaliban mu haka, kamar mate ɗina haka, classmate ɗina, sai ya zama sai suna kira na, sai ya zama na duk abin da zan yi na ce eh mana. To ni ma sai ka ga har sai suka ɗauki wannan sara ɗin da na yi wani abu ya kasance eh mana, eh mana. To lokacin da na zo kuma na da yake kasan a makaranta akwai club, irin a makaranta za ga akwai club club haka. To club da na shiga irin club na drama ne. To sai na ga to misali na shiga don yin drama ne, to sai na gana yin waƙa. To okay, sai na ce to bari in jarraba fasaha ta, tunda ka gani mutum ne na gama duk wani abu ya danganci harkan fasaha na kan ƙoƙarin jarraba. Sai na ce to bari in gwada. Bayan cin da na fara gwada sai na ga to ai idan na fito a matsayin mawaƙi, dole kowane mawaƙi yana da bacin sunansa yana da inkiya. To inkiya ɗin nan sai na ce to bari in yi amfani da ita da wannan sunan da ake kira na Yawwa, sai na ce to bari in yi amfani da ita a inkiya.
Da dama da shi aka san ka.
Sannan kuma na yi amfani da ita mai harshen damo ne. Ina amfani da ita a inkiya, ina amfani da ita cikon magana.
To na gane, a ce eh mana a ƙarshen magana.
Eh mana. Eh mana.
Eh, to kusan a wannan bayanin ka an samu wata tambaya da nake so in yi maka, sai dai ƙarin bayani.
Eh mana.
Cewa ya aka ka tsinci kanka a harkar waƙa?
To ka ga shi za da gaya daga kullum ne muka dan fara. Na ce to bari in jarraba fasaha ta. Daga nan na ɗauki wannan na dan fara jarrabawa, tun da dama tun sanda muke yara zaka ga idan muna ji irin waƙoƙi irin kamar na irin Turai ɗin nan, kamar irin su Tupac, zaka ga muna irin wannan gwalantu. Misali ka ga sun ma'aroki sake ni riƙe ni shatu gwagwa ki bubu Hadiza ku yi ifa zumunta, abun gwalantu ne. Ka ga to daga ganin haka sai na ga ah, to da na zo na shiga club ɗin nan sai na ga ah, to ai tun da ga yadda ake, ga yadda ake, ni ma barin jaraba. Ka ji ta inda na fara jaraba daga nan kawai sai na ga to okay, ashe ni ma zan iya.
Gaskiya ne.
To ka ji ta inda na tsinta kaina.
To bari mu je mu kalla wata waƙa wadda na san mata suna son wannan waƙar kuma suna so su ji me yasa aka yi ta, domin akwai waƙa da kai wadda kake cewa mata su ne masu gari. To za mu ji inda suka ci garin, amma dai bari mu je ga Ustaz mu kalli wannan waƙa ta mata su ne masu gari. Ustaz, gare ka. Madalla, barkanmu da dawowa daga wannan waƙa ta Al'amin Emana wadda take cewa mata su ne masu gari.
Eh mana. Sun ci gari ba.
Eh to Al'amin, me kake nufi da wannan waƙa ta mata su ne masu gari? Su ne sarakuna ko gwamnoni ko me kake nufi?
To ai kaji.
Eh mana.
To yanzu misali in ka kula duk ababai da muke yi, misali yau faɗi tashi, buga buga, ka buga nan ka wanne make ka wanne tashi wanne wanne, duk abin da za mu yi dai ɗin su ɗin za mu kai.
Ko magidanta kenan, kamar mu gauraye fa ya.
Ko kai goron ai dole za ka yi wa matan nan, tunda ai kana da uwa.
Eh, haka ne. Sai an haɗa har da iyaye ne?
Ai mata aka
Mata kawai gaba ɗaya.
Saboda in ka kula ai za ta ce masu ne masu gari, saboda mu kaman garkuwa ne ga su mata.
Haka ne.
Tunda za mu je mu nemo, kaga mu garkuwa ne, za mu kare su ne. Shi yasa zaka ji ma har a cikin waƙoƙin ma, a cikin baiti zaka ji na nake ce gwamnati ya kamata ki yi taimakawa, dan Allah agaza, ba ma son kokawa. Abin da nake nufi yanzu misali nan, in ka kula duk wani misali cin zarafi, sai ka ga kusan an fi ma yawanci da yake mace tana ta fi dai rauni, duk da namiji shi ma na cin zarafinta, ko ba gaskiya ba? Ita tunda ta fi rauni, a shi yasa sai nace to gwamnati ya kamata ki yi taimakawa, ba ma son kokawa. Wato abin nufi, idan yanzu misali aka ci zarafin mace, nace yanzu abu kaɗan zaka ji an ce, da yawanci zaka ji an ce an mace fyaɗe, an yi fyaɗe, an yi fyaɗe. Misali kaga mata ne. Idan misali hakan ta faru, kar ya zamana a mata riƙon sakainin kashi. Ka fahimce ni? So nake zamana a ɗauki mataki, saboda gaskiya mutanen nan suna da rauni da ya kamata a ce tun da irin su suka haifi duniya, kuma su ne rabin duniya.
Kuma gaskiya ne. Su ne rabin duniya kuma su suka haifi rabin.
Su suka haifi ma duniya.
Wannan kuma gaskiya ne.
To kan
To mai kallo, idan yanzu ka kasance da mu, ka sani kana tare ne da shirin Dandalin Nishaɗi wanda ke zuwa maka daga gidan talabijin na DITV da ke nan garin Kaduna. Kuma muna zantawa ne ko muna tattaunawa da wani sanannen mawaƙi da aka fi sani da Alamin Emana, ɗaya daga cikin mawaƙan da muke da su a nan jihar Kaduna.
Eh mana.
Kuma muna ba da lambar waya ga mawaƙan da suke wajen Kaduna waɗanda suke sha'awar shigowa cikin wannan shiri. Za su iya lalubar mu a lambar waya ta 07081186132 domin neman damar shigowa cikin shirin. Wato 07081186132, lambar da za a lalube mu kenan bayan wannan shiri ga masu son shigowa cikin shirin a kasance tare da su kamar yadda muka kasance tare da Al'amin a wannan lokaci. A lambar da ake turo mana saƙo kuma ga ta nan akan akwatin talabijin ɗinku, wato 08032305851. A Al'amin, mun samu saƙon Minal daga anguwar Rimi, tana maka fatan alkhairi, ko yana maka, dan ban gane an ce Minal, Mace ce ko?
Minal ai mace ce.
To tana maka fatan alheri, tana kuma fatan a koma gida lafiya. Sannan akwai wani bawan Allah ko baiwar Allah da ba su sanya suna ba, tana tambaya wai a cikin waƙoƙin da ka zuban nan da ka ce sun kusa guda 50, wace ce bakan damiya wadda ka fi so?
Eh to, a kusan kasa an ce wanne ka fi so, wace ce bakan damiya. A waƙoƙi na ba wadda ban so, farko kenan. Ita kuma bakan damiya mutane su suke zaɓen waƙa ya zama bakan damiya.
Amma ana samu wani lokaci ka ji mutum ya ce duk a waƙoƙina na fi son waƙa kaza.
Ina kai ka. Yawwa, to yanzu misali ai duk waƙar da kai sabo, in dai so ne ka fi son ta a wannan lokaci.
Haka ne.
Shi yasa shi mawaƙi bi da wani lokaci da zai ce wannan ya ware, sai dai a ce misali wacce ce tafi ta sha gwagwarmaya sha kundu. Ka fahimce ni? Wanda misali za a iya ce maybe saboda dalilin ta an fi sanin ka a wannan, kaga shafaran ya Ka fahimce ni?
Na gane, eh.
In aka ce ko bakan damiya, saboda in dai baka mutu ba, ta iya yiwuwa ka sake yin kuma wata tafi wannan.
Ya zuwa yanzu wace waƙa ce shakwarmiya?
Yawwa, ka ji aiki da hankali.
Eh, ai saƙon yadda aka rubuta shi haka muka ba da shi.
Eh to yanzu ka ga yanzu misali gaskiyar magana, wannan mata Yawa, shi kusan zan iya ce tafi zama shakwarniya shakundum a yanzu.
Masu gari.
To amma yanzu kaga still na ga kuma ita wannan kuma tana tasowa ita ma da irin ba sai irin kuma tata ƙarfin ba, wannan ba zan bari ba.
To Na gane, eh.
Wanda nake tawa kai. To kaga ita kaga zuwan baya ne, sannan kuma kaga akwai sabbi ma wanda ma ba a taɓa sa su a media din ba, wanda yanzu na ƙoƙarin yadda za a yi launching ɗinsu.
To akwai wasu a ƙasa kenan yanzu.
Wanda nake son haɗa da wannan da suke na ƙasa, wanda ban ba da su a media ba, wanda ba kuma taɓa jin su ba, a gefen rediyo da gefen talabijin, wanda nake son haɗa su da na kallo da na sauraro, in fitar da su.
Na gane.
To kaga dukkan su ma ta iya yiwuwa ko a daga cikin wannan na fitar maybe a samu wanda kuma za su zo su doke wannan. To ka gani ai shi yasa na gaya maka shi mutane su suke ba mu mutum ya zama wannan ce wannan bakan damiya, amma in dai baka mutu ba, ba mamaki ta iya yiwuwa ka zo ka sake mata ka buge ta, because abin da sa na gaya maka haka saboda kaga baya waƙa da na yi waƙa combination, sai mutane lokacin suna son ta, sai zama da Ajibosa ta fito.
Combination yaya?
Haɗin gambiza zaka shi ma
In gausa kenan?
Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Sai na zo na yi Ajabota. Sai mutane sai suna son Ajabota, suna son, sai suka danne combination. Sai na zo ne haji, sai mutane suna son wannan hajin a wannan lokacin. Ka gane? Kowane lokaci sai ka ga akwai wadda take reni. To kaga ina zai yiwu in ce ma ga wannan. Yanzu dai a ciki dai wanda dai ta daɗe dai an fito da wasu ma wanda bata sauka ba har yanzu shine wannan na mata ɗin.
To wato waƙar mata dai a taƙaice.
Yawa, shine wanda eh, har take yawa, take kan wannan.
ya zuwa yanzu ita ce take To
Amma dai akwai wannan ba zan bari ba, ita ma ta kunno kai, to ban san ita kuma ya.
To na fahimce ka. Ita kuma Zainab Abubakar, anguwan shanu, wadda aka fi sani da Abun Mama, ta ce a tambaye ka, shin ina kuke samun 'yan matan da kuke waƙa da su? Shin akwai wani wuri da suke tare ne sai dai ka je ka duba kamar yadda 'yan fim suke yi, ko a'a 'yan uwanku ne kuke ɗaukowa kuna waƙa da su, ko ya abin yake?
To ai kusan zan iya ce ko kai ma za ka yi wa wannan ansa.
A ai ba ni ka tambaya.
Eh, to ai sana'a ce wanda ake kowa akan sana'arsa. Yanzu misali idan na buƙatar oke wacce nake son ya aiki da ita, oke zan daga in waya ne, in zan je in sami ta nace ina son ya aiki da ke, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, sai in gaya mata yadda da tsari aiki na yake. Muna gama shikenan. In aiki na sake kama da wasu abu ne kamar kasuwa, wacce take cikin harkan ita ce wanda muke zuwa mu je mu ɗauko, tun da dama ita aikin ta kenan.
To.
Ba wai ko muna da wani ne wanda muka aje su na daban muka.
A taƙaice dai akwai waɗanda suke aikin su kenan In kun tashi yin waƙa su za ku nemo.
Su aikin su ne. Kawai za mu ɗauko Kawai yau.
Yawa, wancan ina so za mu yi waƙa.
Yawa, mu zo mu gaya musu ga tsari na, gashi gashi, su ma su faɗi ga tsarin su. In muka samu yarjejeniya shikenan, in ciniki ta faɗa, falillahi hamdu.
To da yawa a ƙasar Hausa ana kallon waƙa, musamman irin taku ta zamani, a matsayin wani abu ne na rashin tarbiyya ko wani abu. Wannan yakan zama wa mawaƙa da yawa ƙalubale. A naka ɓangare, wani irin ƙalubale ka fuskanta a irin waɗannan abubuwa?
Eh to, a kusan zan iya ce tun kafin to na ga yadda misali yadda ake samun wannan ƙalubale din, a kusan kuma da yadda waƙa ta samo asali kamar da a ƙasar Hausa yadda baya suke yin waƙa. Ka fahimce ni? To yanzu ya kai limitin da an ci gaba, ba irin wancan tsarin ba ne. To yasa sai mutane suke ganin daga wancan tsarin, idan yanzu kana waƙa ta yana ɗaukan ka ana mai da kai wancan tsarin. Yanzu misali ka kaman baya can, dole zaka ga kana da yan wanka yan mata da zaka keɓe, kamar yanzu da kai magana, wanda za a ce wannan yaran ka ne, duk garin da zaka je zaka tafi da su da kayan kiɗa da kayan amshi, ka je ka girke a nan, ka ci gaba da aiki. To kaga yanzu kaga ba haka ba ne.
Yanzu
ka nan ma ta iya yiwuwa zan iya zuwa
wayar ka kawai ko
Ni da ka gani nan haka zan iya shiga studio yanzu haka yi waƙa ma, ba lalle ne ma san wacce za ta mun amshi ba. Sai dai kawai ce misali ga kuɗi, wacce ku kira mun wacce za ta mun amshi, ga yadda za ta mun, ga yadda za ta mun, kawai sai ta zo ta ɗora abin. Ba lalle ne ma mu haɗu ba, saboda harka an riga an ci gaba. To ka san dole mutane za su ta wannan ɗaukan ku a wannan. To mu yanzu abin da ya rage mana dama, ya za mu yi ƙoƙarin mu nuna ma duniyar nan fa tunanin su fa yanzu ya sauya, ba irin wancan ba ne. To shi yasa zaka ga ko a cikin yanayin da nake bidiyo din ma zaka ga ina ƙoƙarin in nuna kai, in yi ƙoƙarin in yi abin da ya kamata, saboda gaskiyar magana ni abin da na ɗauka harshen Hausa ya kamata a ce mu inganta ta ne. Da zai yiwu a ce misali ko mu yi ta kara zube. Shi yasa ni ina mutum ni ina so ya zama da ina zan yi abin da zan je in riƙe proud ne da shi. Ba wai zan je in yi abu ba ne ka zama da kana gudu kana ɓoye.
To gashi dai mata na ta turo saƙo. Akwai maman Walida daga unguwar Sarki, ta ce tana maka fatan alheri.
Ina amsa.
Kuma ina ganin dai mata sukan turo waƙoƙin nan, sukan turo waɗannan saƙonni ne saboda an ce su ne masu gari.
Sun fi
To an ce so so ne amma son kai ya fi. A cikin waƙoƙinka akwai waƙar da kai wa 'yan jarida, wanda ita kuma ita ce bakan damiya a ɓangaren 'yan jarida.
To kaga
Yanzu bari mu je ga Ustaz, na san tana bisa inji, mu ga waƙa da aka yi wa 'yan jarida, amma fa nagari aka yi wannan waƙa. Ustaz, in ka shirya, gare ka.
Ka ji aiki da hankali.
'Yan jarida, aikin ku da kyau sosai. 'Yan jarida.
'Yan jarida gari, 'yan jarida na gari sun iya aikin na gari don kaucewa hadari.
'Yan jarida gari, 'yan
Farko da shi ne mai kyan tsari, shi ne ya bani basira nake waƙa da nazari. Karamin kira kan wakan da yan gari, don alfarman Imamu Nuru kai da bashari, kan jarida na gari.
'Yan jarida gari, 'yan jarida na gari, sun iya aiki da nazari don kaucewa haɗari.
Yan jarida na gari sun iya aiki da nazari, yan jarida na gari san ba sa yin sharri, kuma ba su shaci faɗi sai sun ga tabbas zahiri. Yan jarida na gari su ne ke ma'uziri, yan jarida na gari.
'Yan jarida gari, 'yan jarida na gari, sun iya aiki da nazari don kaucewa haɗari.
In ka zama lafiya su ne za su ɗau labari, soja na yin yaƙi su kuma na neman labari. Har su shige yanayi har mutu wasu suna katari, aikinsu akwai haɗari amma haka suke katari. Yan jarida na gari.
'Yan jarida gari, 'yan jarida na gari, sun iya aiki da nazari don kaucewa haɗari.
Har sai kana da ƙwazo sannan za ka zama ɗan gari. Sukan faɗakarwa al'umma 'yan na gari, shugaba ɓata gari ku gane dankin lamari. Sukan akarar da su don su
Wannan ita ce waƙar da aka yi, wannan waƙar cikin gida ce zan ce ko ba ta waje ba.
To ka gani?
Idan na baka minti 1, me za ka ce wa masoyanka?
To, a kusan zan iya ce ba dai abin da zan yi. Ban san ma da wacce kalma zan abin, sai dai kawai ce a taƙaice dai ce ba abin da zan ce sai dai godiya. Gaskiyar magana da fatan alkhairi da ake mana a kodayaushe, ana mana addu'a. A gaskiyar magana kusan dai wani lokaci sai ma rasa ma da wace kalma ma zan yi amfani gurin godiya ne.
Gaskiya ne, musamman mata ko? Dan ni dai yanzu ina ganin Saƙon gaisuwa da su Hawa.
Da maza. Duk da maza, duka. To
Hawa Hussein Zango a ta nan gidan.
Yanzu kai
Mata dai ga sunan Malama Fatima Sulaja, ga mata dai.
To
Amma har yanzu namiji bai. To ni a madadin waƙar da ta mana na 'yan jarida, ni ma ina maka barka da zuwa.
Amma dai ka san dai ba ni na ce matan su kore mazan ba ko?
Eh, a'a, ni ban ce dama kai ka ce ba.
To in kaga
Amma dai ka san mata da son kai, akwai waƙoƙi da yawa da aka yi wa mata, in dai su aka yi wa waƙa za ka suna kanta.
To kaga yanzu kaga sun nuna godiya su kenan.
Amma kaga misali a ce yanzu baka taɓa yin wata waƙa akan a yi wa mata kishiya haka, to ya kamata da a ce an mai da hankali a wannan ɓangaren, saboda abu ne mai kyau. In ka duba ana cewa mata sun yi yawa, ko da ke ni ba na yarda da wannan magana, amma dai in sun yi yawa din kuma ni na aure ɗaya, kai ka aure ɗaya, gashi kai ka ce ma sai ka sayar da fom, ka yi screening, ka yi, ka gani duk.
To baka ji ba aya ko wata waƙa ma har biko ma ne, to kaji ƙarshen kenan.
Ok, a je biko wai.
A na wayo wayo matata, ban zo rabo da ke ba. Wayo wayo matata, wallahi ban zo rabo da ke ba. To yana
Ita ma su ma mata za su da ai baka ce ai kishiya ba, ai baka ce ai kishiya ba. To ina ganin a cikin takaitaccen lokacin nan da ka isar da saƙon su masoya, mu ma a nan DITV muna godiya ga masoya da ke kasancewa tare da mu, kuma da fatar za a yi mana afuwa saboda akwai saƙonnin ɗimbin masu son wannan tasha, amma kuma saboda yanayin lokaci ba za mu samu damar karanto waɗannan saƙonni ba. Da fatan za a yi haƙuri da mu, haka tsarin shirin yake. Sannan kamar yadda na faɗa, mawaƙa da suke son shigowa cikin wannan shiri ko a Kaduna ko a wajen Kaduna, muna maraba da su. Za kuma yi tuntuɓar mu a lambar waya ta 07081186132. Wannan shine lambar da mawaƙa daga ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan, in dai mawaƙin Hausa ne kai, za ka iya kasancewa da mu a cikin wannan shiri. A yanzu a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo kamar yadda ya zo, da kuma ni da na jagoranci akalar shirin, Salisu Gwagwada, nake cewa ku sake kasancewa da mu a wani mako.
Kuma ba su shaci faɗi sai sun ga tabbas zahiri. Yan jarida na gari su ne ke ma'uziri. Yan jarida na gari.
'Yan jarida gari, 'yan jarida na gari, sun iya aiki da nazari don kaucewa haɗari.
In ka zama lafiya su ne za su ɗau labari.
Na neman labari har su shige yanayi, har mutu wasu suna katari. Aikinsu akwai haɗari, amma haka suke katari. Yan jarida na gari.
'Yan jarida gari, 'yan jarida na gari sun iya aiki da nazari don kaucewa haɗari.
Har sai kana da ƙwazo sannan za ka zama ɗan gari. Sukan faɗakarwa al'umma 'yan zaune gari. Shugaba ɓata gari, ku gane dankin lamari. Sukan akarar da su don su mana alkhairi. 'Yan jarida na gari.